G-Fresh ya gamu da gamonsa, Shagirgirbau ya fi shi iskanci. Sadiya Haruna ta tona asirin 'yan ɗariƙa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano Material fa ya gamu da gamonsa, inda Shagirgirbau ya nuna masa tsohon ɗan bariki ne shi. Wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta dai an ga G-Fresh ɗin suna yin raha da Shagirgirbau, inda G-Fresh ɗin ya nemi ya tsokani Shagirgirbau kan cewa 'ya'yansa nawa. Wanda hakan ne fa Shagirgirbau ya nuna wa G-Fresh cewa shi sabon ɗan iska ne, wato Shagirgirbau sun jima suna yi. Inda Shagirgirbau ba shi ansa da cewa 'ya'yansa sun fi 20, sannan kuma ya auri mata sun kai sun fi 9, amma ɗiba da kwashewa kawai yake yi. Wanda hakan ne fa ya bar G-Fresh a buɗe bakinsa a buɗe, inda G-Fresh ya cika da mamaki ganin cewa fa shi fa ashe duk sammakonka wani a hanya ya kwana. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ɗazu kace mini wai 'ya'yanka nawa?
‘'Ya'yana 20.
Wai a ɗaya lalaka su da wasa.
Allah wallahi.
Yanka ya ga.
To jama'a, kun ga wai 'ya'yan shi 20.
Ne sa abu ko sai.
Kun gane 'ya'yansa 20? To kun ga baki ɗaya kuka haɗa, kun gane duk Umaru ne ya ja masa kenan. Eh mana.
Dama wata ce dama mata Umar ne yake ja musu musiba.
Kai kuma zarmalulin ka ne ya ja maka.
Yawwa,
Wai yana fim, mutumin da yake da 'ya'ya guda 20, to kai matan ka nawa? Kai ga baki ɗaya kawai kai marke ka sa gaba.
Mai mata na tara, amma tara da kwayewa zai uku.
Oke, wasu kake aura?
Eh, a tara a kwashe nake.
To garin ya kake a tara a kwashe?
To aini tunda kuɗin ya ƙi zuwa, ai garan tara an kwashe.
Wai me yasa Kannywood ba haɗin kai ne?
Gwara kai ta
I was a director. Ni ɗin da nake gaya muku, amma marketer duka a Kannywood. Saboda ina ga album ɗin da na siyar 101 a under album ɗina da na dinga marketing. Ai ina ga ba wanda ya sai zai iya wannan abu.
Babu.
Ko kwafi 1000 ba wanda ya siyar.
Kunya, a kwafi dubu ɗaya.
Ina ma maganan da.
Kwafi 100 ba wanda ya sayarwa irin yadda ka siyar ɗin.
To gaskiya babu haɗin kai a harkar Kannywood. So duk wanda zai shigo Kannywood, I'm discouraging him. Kan ma ya shigo, ya zo ya nemi shawara a wajena as a consultant. In ba haka ba, duk yawancin matan nan masu rawar ɗuwawu, zan shiga waƙa, zan fara waƙa da waye, wallahi tallahi umarin ki ne kawai zai ciwu.
Na ci kutumar ubanta.
Ba abin da zaki samu. Yanzu wannan bawan Allah, he is supposed to be a legend.
Yawwa.
Amma yana magana wayar riƙewa a hannu ba shi da ita. Duk da dai har da shi ya ce wai ayan shi 20. To kai ya za a yi kai ta dukan Umaru, kai ta dukan Umaru Har Umaru, kai ta dukan Umaru har kai wai ayan kai 20.
Me yake duka?
To ai ni magana ta gaskiya, ni in ba rayuwa ta ne, in ba Umaru zan iya rasuwa.
Wanda yake so ya taimaka masa da waya ya taimaka masa. Yawwa, wanda yake so ya taimaka masa da waya ya taimaka masa.
Wannan gaskiya ne.
A taimaka maka da waya.
To magana ta gaskiya, ina so a taimake ni da waya. Duk wanda ya taimake ni da waya, yi ma Allah ka taimake ni dan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ga oga ya koka mun.
Ni zan baka wani abu yanzu, amma ba wai wani abu zan dai baka wani abu, zan baka haka ba.
To Allah ya saka da
Amma dai ina so jama'a da Allah ku yi reason din wannan abun.
Gaskiya ne.
A tsaya a wanda yake son ya taimake shi.
Gaskiya ne.
In ka turo min ko kai wannan niyyar da aka wannan aka samu zan baka.
Ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
Da kana da waya ma an ka zo kan live ina.
Gaskiya ne.
Da nan ne zan haɗa ka da mutanen da mutum ɗaya wayan me.
To amma ina da magana, kar ya je kuma a bashi kuɗin wayar ko a bashi wayar ya je kuma ya siyar ya ƙara dukan Umaru.
Kuma ya je ya ƙaro aure.
Ya je samu ya ƙara dukan Umaru.
Ai yanzu ma gonan na ba ta yi.
A uzu.
Amma izini ka.
Gaisa da renon madara.
Bilal, zo mana. Zo, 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 zo.
Zo dan kutumar ubanka. Zo mai jan kai.
Zo mana. A kai ya kake. Ba na son ka rena mutane.
How are you, bro? How are you?
Kai kutumar ubanka. Ni ma baturan na gasken ma na dawo na yi switching. Ka san shi?
Wannan giya ne kake
Ka san shi?
Ina na san shi, wannan dai da ganin shi dan can.
Dan ina ne? Kauye state material.
To bai san kai, to kai ni ina ka san ni?
A TikTok ne. A Zarmalulu ga
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Sadiya Haruna ta tona asirin 'yan ɗariƙa. A halin yanzu dai wani faifan live bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ga yadda Sadiya Haruna ta bayyana wasu abubuwa wanda su ne fa suka jawo cece kuce. Sai da Sadiya Haruna dai ta bayyana wasu abubuwan da suka shawo kan mutane, inda mutane da dama suka fara tunani a kai. Inda wani yake yi mata tambaya, idan mutum baya sallah, baya azumi, duk wasu abubuwa, amma kuma yana son annabi, to a lahira zai shiga aljanna ko kuma wuta zai shiga? Wanda haka ne fa ya bar Sadiya Haruna cikin tunani, inda a matsayinta na sayyadar 'yan ɗariƙa, ansan da ta bayar shine ya fara ba wa mutane mamaki, inda ta bayyana cewa eh, lalle zai shiga aljanna saboda soyayyar manzon Allah.
Amma kuma sai dai kowa bai fahimci menene soyayyar manzon Allah ba. Wanda hakan ne kawai daga mutum ya zo ya ce shi yana son annabi, shikenan kawai sai a ce eh yana son annabi. Amma dai kana son mutum, to dole akwai abubuwa, wasu halaye da zaka dinga yi, wanda hakan shi zai tabbatar da cewa kai masoyinsa ne. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idon ku.
Abin da nace mutum bai taɓa sallah ba.
Mutumin da kwata-kwata bai yi sallah ba kake nufi? Bai taɓa azumi ba, bai taɓa sallah ba?
Eh, bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, yana son manzon Allah, eh, zai shiga aljanna.
Zai shiga aljanna saboda wannan soyayya da yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
An kawo mu duniya ne gaba ɗaya saboda a ware masoyinsa da kuma makiyinsa. Ba wai an kawo mu duniya don mu tara sallah da azumi ba ne, an kawo mu duniya ne don mu a ware masoyin manzon Allah. Kawai soyayyen masoyin manzon Allah kai za a ware. Idan baka je wa mutum masoyin Allah da samman, baka da sallah, baka da azumi, baka da komai, inda ka je mai zuciyanka cike kake da soyayyan Annabi bil haƙƙi da gaskiya kake yi, zaka iya komai saboda Annabi, Allah zai baka aljanna saboda daman shi manufarsa annabin.
Kenan yanzu ko da yake ba zan ja miki ayar ba saboda ba lalle kin santa ba gaskiya. Tsaya, tsaya na da zan ja miki wa ma khalaqatul jinna wal insa, amma tsaya in baki saboda na fahimci kamar wannan. Kenan yanzu kin bani amsa, idan mutum bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, kila bai taɓa wani bautar Allah ba, yana son manzon Allah, kika ce zai shiga aljanna. Shikenan, ba matsala, nan mu ci gaba. Wala jahada.
Na bai taɓa jihadi ba.
Ashe da ake cewa kuna shafa sallah, ashe haka ne. Wala jahada, na'am.
Ana nufin idan ka kawo wannan hijabin yau ka kawo wata magana a nan, kana ji?
Bulaliya.
Ka kawo wata magana a nan da zan baka amsar ta.
Yaya kika dariya, bulaliya?
Ya ɗan riƙe mana ƙafa gaskiya.
Kana ji? Ka ɗan ka ɗan
Wannan ta yaga wa ta wannan kayafin dona.
ka ka ɗan kawo wata magana a nan kaɗai da zan. Na'am, ka kawo wata magana da.
To ma sauraro, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa G Fresh Kano State Material ya gamu da gamansa, inda Sha Girgirbau ya nuna mishi ya fi shi iskanci. Sannan kuma Sha Girgirbau ya nuna masa cewa shi tsohon kwano ne, an jima ana bugawa da shi. G Fresh ɗin dai ya yi niyyar yi wa Sha Girgirbau irin tsiyar da ya saba yi wa yara ƙanana, amma sai gashi Sha Girgirbau ya nuna masa duk sammakonsa wani a hanya ya kwana. Inda Sha Girgirbau yadda kuka gani dai ya nuna wa G-Fresh cewa 'ya'yansa sun fi guda 20, sannan kuma ya auri mata sama da 9, sannan kuma ɗiba kawai yake kwashewa. In ya auri wannan batch ɗin sai ya canja ya bi batch by batch, wato in ya auri wannan ya saka, bayan wata 3 ya auri wannan ya saka. Sai daga nan kuma kana kun ji cewa sai da Sadiya Haruna ta tona asiri, inda ta bayyana wasu maganganu a shafin TikTok, inda aka ji tana yin wasu fassarori da bai dace ba game da soyayyar manzon Allah, wanda hakan ne fa ya jawo mutane suka shiga ɗimauta. Inda sai da Sadiya Haruna ta bayyana cewa ko mutum baya sallah baya azumi to zai shiga aljanna inda yana son manzon Allah, wanda hakan ne fa ya bar baya da ƙura, kuma aka bata ansa daidai da abin da ta aikata. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa kafin ku fice.